Babban malami da ake yawan faɗarsa a musulunci ɓangaren tarbiyyar ruhi, in ma ba waɗanda suka shiga ɓangaren ba, ba za su dinga yawan jin sunansa ba. Fudailu bin Iyad babban malami ne, amma na likitan gyaran zuciya, irin su munafunci, gulma, hassada, ƙeta, mugunta, sharri, munafunci, a irin akan irin su yake magana. Shi ba akan maganan sallah ko azumi sa ba ka jin sa a cikin littattafan fiqh ko hadisi, amma wajen gyaran zuciya ana aka fi jin sa, bayani akan mecece duniya, yadda ba za ta ruɗe ka ba. Asalin wannan malamin ɗan fashi da makami ne, Fudailu bin Iyad. Tara hanya yake yi. Yan kasuwan za su yi tafiya, har addu'a suke kada Allah ya haɗa mu da Fudailu bin Iyad a hanya, saboda riƙaƙƙen ɗan fashi ne. Haka yayi ta yi shekara da shekaru. Da Allah ya kawo shiryarsa, akwai wata mata kyakkyawa da yake so, sai suka yi alkawari zai je gurinta. To amma ita baiwa ce, kuma tana da mai gidanta da yake kula da ita. So da haka sai ya ce mata zai zo gidanta, amma zai zo da daddare, kuma haurowa zai, irin dai kwartanci da ake da gaji an ce an kama kwarto, wuhu, ga kwarto, ga kwarto, an koro, yadda ake koro ɓarawo, mutum ya shirya ya tafi gidan wani. To saboda haka ya zo, sai ya hau katangar, kafin ya dira sai ya kasa kunne ko zai ji muryar wani, irin dai kaji an yi tsit ɗin nan. Kawai sai ya je wani yana zabga tilawa, wani makocin gidan yana zabga tilawa da daddare. Kuma sai aka yi sa'a daidai ayar da yake karanta, alam ya ani lil ladzina amanu an takhsha qulubuhum li zikrillahi wa ma nazala min al haqq wala yakunu kal ladzina utul kitaba min qabl fa tala alaihim al amadu fa qasar qulubuhum wa kathirun minhum fasiqun. Kawai sai wannan ayar ji kamar da shi ake, wai lokaci bai ba ga masu imani zukatansu su yi saushi su koma ga Allah. Sai kawai jikinsa ya mutu, sai ya ce lalle wannan ayar da ni ake. Kawai sai maimakon ya dira ciki, sai ya duro waje, ya tafi yana ta maimaita wannan ayar, yana ta maimaita wannan ayar, yana ta maimaita wannan ayar, har ya dawo gida, ya zauna ya tagumi, ya dinga tunano mutanen. Ka san an Allah ya faɗakar da kai ka gane kuranka, kai nadama, sai kuma kai ta tuno me yasa kai kaza, me yasa kai kaza, me yasa kai kaza, me yasa kai. Ya ta tunano mutanen da ya cuta, ya ta tunano su, ya ta kuka. Kawai sai ya ɗaura kayansa, sai ya kama hanya zai tafi Maka, ya je ya aikin haji, ya ƙara jaddada tubansa, sannan ya dawo shiga cikin mutanen kirki. To ya taho a hanya, akwai wani irin hotel da ake akan hanya wanda masaukin baƙi ne, sai ya sauka a nan. Da ya sauka sai ya ji wasu 'yan kasuwa kusa da ɗakinsa suna hira. To dai mu kwana a nan, mu bari sai gobe ma tafi, goben ma sai da rana. Ka san Fudailu yana nan a hanya, rikakken ɗan fashin nan, ni ne abin ana ta sai kwankwasa musu ƙofa, ce assalamu alaikum. Yace to ni ne Fudailun da kuke tsoro, ni ma yanzu Allah ya shirye ni na daina. Za ku kwantar da hankalinku, yanzu ba ku da tsoro akan hanya. Inda kuka gani ma barin ƙasar zan in tafi aikin haji, in je in haɗu da manyan malamai don in gyara halayena. Ya kama hanya ya tafi, daga sallah sai istighfari, daga sallah sai istighfari, har ya je Maka a ƙasa. Ya je ya ɗawafi, ya sa'ayi, yana ta kuka, yana ɗawafi yana kuka, yana sa'ayi yana kuka. Aka zo filin Arfa, yana kuka, yana gaya wa Allah cewa Allah na yi kaza, na yi kaza, ka yafe mu. Har yana cewa da Allah zai wa kowa afuwa a gurin banda mutum ɗaya, da sai sa ko shine mutum ɗaya. To daga nan shikenan sai hadda Qur'ani, sai kaza, sai kaza, sai kaza, nan da nan malam sai gashi wanda da aka san shi da mummunan abu, yanzu kuma ya dawo kyakkyawan abu, har wannan abin ya goge wancan. In babu wanda suka san tarihinsa ba san ma da wancan na farkon ba. Sai ya sana'a, ya sana'a, ya ce duk wanda ya san na taɓa masa kaza ya zo in biya shi. Wanda duk ya san na masa kaza, ko na taɓa firgita shi, ko na taɓa karɓar dukiya, ko na taɓa masa ba daidai ba, ya zo in biya shi. To shi sa wani da kake ganin sa lange-langen nan, Wata nan sai ka ga yanzu ba akwai wani mutum da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana ya kashe mutum 100 ba ɗaya ba. Ya ji wa'azi, ya taho masallaci, ya samu wani mai bauta Allah ba ilimi, ya ce ma gafarta malam, na yi taɓargaza. Wace iri? Ya ce mutum na kashe har 99. Ce eh, lalle kam ka yi taɓargaza. Ba ka yanzu kana jin ka kashe mutum 99 kuma ka sa ran gafara? An gaya ma gafara wasa ce. Ya samu mai cajin ka, ya ce to yanzu malam ba afuwa ke? Ya ce ba afuwa. Ba za a yafe min ba? Ya ce ba za a yafe ma ba. Ya ce to me amfanin tsaya a haka? Da na ɗauka za a yafe min, shi yasa na tsaya a 99. Amma tunda ba za a yafe min ba, ni cike 100n da kai. Ya shaƙe malamin sai da ya kashe shi, ya cike 100 da shi. To mutum da ya kashe 99 yana gaban ka, ai dole ka san yadda za a rabu lafiya. Akalla ko ba za a yi maka gafara ba, ai ka sallame shi. To ya ji labarin wani malami, ya je ce malamin, kaji ni dan ta'adda ne, na kashe mutane 99, na ma cike 100n, kuma ni wallahi har yanzu zuciyata tana sa ran ko in je in tuba. Ya ce ba ai tuba na Allah ne, tuba ai ba hannun mutum yake ba, tuba tsakaninka ne da Allah, waɗanda ka kashe duka bayan Allah ne, ba wani matsala, kawai ka koma ga Allah. Matsalar garin da kake zaune duk 'yan ta'adda ne, yankin 'yan ta'adda ne, tunda ka tuba fita daga cikinsu, kai hijira ka koma inda ba a ta'addanci, ba a zubar da jini, ba a kashe-kashe, ka je ka shiga cikin mutanen kirki, ka gyara halayenka. Kuma ya ji shawarar. Aka ce wannan malamin basira gare shi da ilimi, ya yi abu uku cikin hikima. Na farko, ya kuɓutar da kansa shi akan kansa. Don mutumin da ya zo gabanka ya ce maka ya kashe mutum 100, aka ga dole ka sayar da za ka yi tukunna kai ya haɗa da kai, inda ba imani gare shi ba. Sannan na biyu, ya taimaki mutanen garin da ya raba su da shi, ya ce ya bar garin. Sannan na uku, ya gwada niyyarsa ya ga ko mai kyau ce. Domin aka ce ka bar inda ka saba ka koma inda baka saba ba, ba a san ka ba, kawai don ka je ka koyi addini, to za ka gane in mutum da ikhlasi ya yi abin ko ba don Allah ya ba. Sai ya fita kuma ya kama hanya, cikin ikon Allah ya ci rabi sai ya faɗi ya mutu. Ya faɗi ya mutu a hanya. Sai mala'ikun azaba suka zo suna son su kai shi wuta, tunda rekod ɗinsa duk ba mai kyau. Mala'ikun rahama kuma suna duba ƙarshe yayi mai kyau, saboda ya yo niyya mai kyau, ya baro garin, ya tuba, ya zo yana nufin ya kai. Da ba dan Allah ya ɗauki ransa ba, da ya shiga garin ya haɗu da malamai sun koya masa karatu ya daina. Saboda haka mutuwar ba daga gare shi ba ne, ajali ne, amma niyyarsa mai kyau ce, tunda ya karɓi shawarar malamin ya bar garin. Sai Allah ya turo mala'ika ya auna inda za shi da inda ya fito. Aka auna inda za shi da inda ya fito, aka tara ya mutu a tsakiya. Da Allah yana son ya masa rahama, da aka sake aunawa sai aka ga ya shigo da taƙi ɗaya cikin inda mutanen arzikin suke. Sai Allah ya ce ai masa rahama, a tsare shi daga shiga wuta, saboda wannan taƙi da aka samu ya shiga ɓangaren da su ne za su koya masa addini, bai kai gare su ba, amma kuma ya kusa ya ɗan shiga cikinsu, sai aka raba shi da waɗannan garin da ya saba mugunta ɗin. To kun ga wannan shine abin da Allah yake yi. Shi yasa kakkawa mutum hukunci don kaga yana ba daidai ba, baka san me zai zama a ƙarshe ba. Wani zai fara da kuskure ya ƙare da daidai, wani ya ƙare da daidai ya kuma ya fara da kuskure.